Ga ta nan, ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye wanda ake kira da ƙauyen Kusa, akwai wata babbar kasuwa a cikin wannan ƙauye. Mutanen ƙauyen sun kasance mayun abinci ne sosai, suna son abinci mai kyau. Kasuwar ta tara masu saida abinci kala-kala, kowa yana saida nashi abincin. Mutanen ƙauyen ba su damu da su rasa gaba ɗaya kuɗinsu ba, in dai za su ci abinci mai daɗi. Su dai kawai burinsu su ci abinci mai daɗi. A ƙauyen akwai wata mai suna Iya Talatu. Iya Talatu ta yarda da cewa dole ne mace ta aiki tuƙuru domin ta nemi kuɗi. Iya Talatu ta yarda da cewa za ta iya aikata komai in dai za ta samu kuɗi. Wannan dalilin ya sa ta ɗauki sana'arta ta siyar da abinci da matuƙar muhimmanci. Kwata-kwata ba ta wasa da sana'ar nan tata. Iya Talatu ta taso a gidansu su biyu, da ita da ƙanwarta, sai kuma mamanta da babanta. Iya Talatu ta taso ta ga yadda mamanta ta sha wuyar rayuwa. Komai in za ta yi sai ta tambayi babanta, hakan kuma yakan sa wata rana har su yi faɗa don ta roƙi kuɗi. Iya Talatu wata rana da ita da ƙanwarta sukan kwana cikinsu ba su ci komai ba saboda rashin kuɗi. Wannan dalilin ya sa Iya Talatu ta zage tuƙuru, ta dage akan sai ta nemi kuɗi ko me zai faru. Mahaifin Iya Talatu ya kasance malalaci, sam bai san ya je ya nemi kuɗi ba, shi sai dai kawai ya kwanta a gida, ya bacci ya huta, sai dai mahaifiyarta ta je ta yi aiki, ta nemi kuɗi, ta zo ta dafa masa ta ba shi ya ci. Hakan ya sa mahaifiyar Iya Talatu take siyar da abinci a ƙofar gidanta. Ita ɗin ƙwararriya ce a wajen iya sarrafa girki, ta ƙware sosai a yin girki. Hakan ya sa ta koyar da Iya Talatu ita da ƙanwarta yadda ake yin girki mai daɗi. Cewa da 'ya'yan nata, ba na yi muku fatan a ce kun haifi, kun auri miji irin mahaifinku. Wannan dalilin ya sa nake so ku dage ku nemi kuɗi. Ko da a ce kun aura, ba fata nake muku ba, kun ga amma kuna da sana'ar da za ku rufa wa kanku asiri. Girki sana'a ce mai kyau. Duk lokacin da mutanen garin nan suka fahimci irin ɗanɗanon girkinku, suka fahimci daɗinsu, to fa za ku ga daga ko'ina ana zuwa siyan abincinku. Kai ba ma daga garin nan ba, har daga wajen garinmu ma za ku ga ana shigowa a sai abincinku. Sana'ar abinci sana'a ce mai kyau kuma sannan mai kawo kuɗi da rufin asiri. Sai Iya Talatu take cewa a ranta, ya kamata fa a ce na mallaki ƙaton kanti na dafa abinci kamar restaurant. Ba wai in tsaya ina dogara da wannan ƴar ƙaramar bukkar ta mamana ba. Gaskiya ya kamata in ɗau mataki. Ina so in zama shahararriyar mai kuɗi kuma mai dafa abinci a wannan garin. Haka dai Iya Talatu ta yi ta wannan tunanin nata. Hakan ya sa Iya Talatu ta shahara sosai a girkinta, domin kuwa gaba ɗaya 'yan kasuwa da 'yan ƙauyen kowa yana siyan abincin Iya Talatu. Wannan dalilin ya sa kishiyoyin Iya Talatu a wajen girki, ma'ana masu sai da kayan abinci su ma, suna gulmarta, sai su zauna suna cewa, a'a, wai girkin da muke yi ba irin shi take yi ba ne? To ya aka yi muka ga ba a siyan namu sai nata? Kowa abincin Iya Talatu, kowa abincin Iya Talatu. Wai me yake faruwa ne? Gaskiya ya kamata mu ɗau mataki kuma mu bincika mu ga meye dalilin da ya sa kowa sai abincinta. Na ga dai da abincin nan namu da nata duka ɗaya ne. Haka dai suka yi ta gulmarta. Iya Talatu kuwa kullum daɗa shahara take yi, domin kuwa duk wanda aka ba wa labarin Iya Talatu, Allah Allah yake yi ya zo ya ɗanɗana ɗanɗanon abincinta, ya ji abin da ake faɗe a kan girkinta. Sai wa'innan abokanan girkin nata, ma'ana masu sai da abinci a kasuwa, sai suka je gurin Iya Talatu domin su ɗanɗana girkinta. Suka sai abincin nan suka ɗanɗana. Bayan sun ɗanɗana sai suke cewa, a'a, na ji dai ɗanɗanon abincin nan duka ɗaya ne, da spices da kayan ƙanshi komai ya ji. Kamar yadda muke zubawa, mu ma muna zuba dukkanin wa'innan spices ɗin. To meye bambancin girkinmu da nata? Me yasa kowa baya siyan namu abincin sai na Iya Talatu? Maimakon yadda ake yi wa Iya Talatu hassada a gurin sai da abincinta, maimakon hakan ya sa ta Ta yi ƙasa, amma ina, sai kullum ma ƙara shahara da take yi. Haka za ka ga maza da mata duka an taru, kowa yana miƙo mata plate. "Iya Talatu, ki zuba min abinci na, Iya Talatu, na riga shi, Iya Talatu, ki sauri ki zuba min abinci na." Haka dai za ka ji ana ta yi mata magana akan ta zuba abinci. Sai Iya Talatu cike da farin ciki sai ta ce da wa'innan customers ɗin nata, "Ku yi haƙuri, abinci yana kan hanya, ku yi haƙuri, yanzu zai ƙarasa." Tana faɗe tana murmushi. Tana faɗe tana dariya. "Kada fa wayannan odar da kuke yi na abinci ya kashe ni saboda murna. Ku yi haƙuri, yanzun nan zai ƙarasa, yanzu zan zuba wa kowa nashi." Sai su ce da ita, "Iya Talatu kenan, ka ga Iya Talatu. Ɗaya da babu kamar ta a kaf kasuwar garin Kusa. Gaskiya abincinki na daban ne, ba za mu iya cin abinci a ko'ina ba, sai gurinki hajiyarmu, Iya Talatu kenan." Iya Talatu ita take fara zuwa kasuwa kafin sauran masu saida abincin su ƙaraso. Da ta je kasuwa, abu na farko da take fara yi shine tana wanke plate ɗin da aka ci abinci da sauran kayukan da mutane suka ci abinci, su tukunya. Bayan ta gama, za ta gyara gurin ta shashshare. Iya Talatu ta kasance a cikin shagonta na saida abinci akwai wani ɗan ƙaramin ɗaki inda take adana waɗansu irin manya-manyan tukwane a cikin wannan ɗakin. Tukwanen sun kasance da wani ruwa mai datti a cikin waɗannan tukwane. Iya Talatu ba ta taɓa barin wata daga cikin ma'aikatanta ta shiga ɗakin ba. Tana matuƙar kula da wannan ɗakin nata, ba ta taɓa bari a shiga. Haka nan ba wanda ma zai gane da ɗakin a wannan kantin nata in ba ita ba. Ita kaɗai take shiga wannan ɗaki. Kullum idan Iya Talatu ta zo za ta wanke tukwanenta, sai ta ce da customers ɗinta, ita ba ta wasa wurin tsafta, hakan ya sa abincinta yake da daɗi. Hakan kuwa, Iya Talatu tana cikin wanke tukwanen nan nata, sai ma'aikatanta suka ce da ita, "Iya Talatu, ki kama wanki, wannan fa aikinmu ne." Sai ta ce da su, "Kun san a kullum ina cewa customers ɗina ba na wasa da tsafta, saboda haka ba zai taɓa yiwuwa na ba ku ku wanke tukwane ba, ba ku san yadda za ku wanke tukwanen nan su fita tas ba. Hakan ya sa ni nake wanke su da kaina, ba na son na yi girki da tukunya mai datti, ina kula da customers ɗina sosai domin na san muhimmancinsu." Hakan take yi a kullum, ba ta taɓa bari waɗansu ma'aikatanta sun wanke mata tukunya ba, ita take wanke abarta da kanta. Sai kuma waɗansu ma'aurata masoyan juna guda biyu. Sun kasance suna matuƙar ƙaunar junansu, suna rayuwa a garin Kusa. Alhaji Badamasi mutum ne mai sana'ar gine-gine. Hakan ya sa aka yi masa transfer a gurin aikinsa daga garin Kusa na birni aka aika shi garin Kusa na ƙauye, wato ƙauyen garin Kusa. Ba shi da lokaci ko da yaushe, ko da yaushe yana cikin aiki, ko kaɗan ba shi da lokaci. Ba shi ma da lokacin ma da zai ci abinci. Kullum sai dai matarsa ta yi girki, bayan ta gama ta kai masa gurin aikinsa domin ba shi da lokacin ma da zai ci abinci a gida. Bayan matar Alhaji Zainu ta kai masa abinci domin ya ci, sai Zainu ta ce da shi, "Mijina, ya kamata a ce kana tsayawa kana cin abinci a gida. Ba na jin daɗin yadda sai dai in riƙa kawo maka gurin aiki. Na san cewa aiki yana da mahimmanci, amma ya kamata a ce kana cin abinci a gida. Tunda ina ƙoƙari na tashi da sassafe na haɗa maka abinci, to don Allah ka riƙa tsayawa kana ci." Sai Alhaji Badamasi, wato mijin Zainu, sai ya ce da ita, "Haka ne matata, na gode wa Allah da ya bani mata kamar ki, kuma insha Allah zan riƙa cin abinci kafin na fito, ke dai ki ta min addu'a." Wata rana sai Zainu ta tashi ba ta da lafiya. Ta kasa girki kwata-kwata domin ko abincin da za ta ci ma ta kasa girkawa. Ko ƙanshin abinci ta ji sai ta yi ta kwara amai. Wannan dalilin ya sa mijinta ya ce da ita ba sai ta yi masa girki ba, in ya fita zai nemi abin da zai ci. Da ya je kasuwa sai ya samu wani daga cikin ma'aikacinsu, sai ya ce da shi ya samo masa abinci ya ci domin yana jin yunwa. Duk abincin da yaron nan ya je ya kawo masa sai ya ji babu daɗi. Nan fa ya kirawo shi yana cewa da shi, "Wai duk kasuwan nan babu wani abinci mai daɗi?
Wai duk masu sai da abincin nan ba su san yadda za su yi girki ba ne? Domin ya ji ɗanɗanon abincin bai kai irin na matarsa daɗi ba. Sai washegari sai ya ce da yaron nasa kar ya ma yi ƙoƙarin samo masa abinci, zai je ya ci da kansa. Ya shirya ya shiga kasuwa domin ya ci abinci. Da Alhaji Badamasi ya shiga kasuwar nan sai ya tadda shagon Iya Talatu cike da mutane ana ta cin abinci. Sai ya ce a ranshi, gaskiya wannan matar daga gani abincinta zai yi daɗi, bara na je na siya. Bayan ya je shagon Iya Talatu sai aka kawo masa abincika kala-kala masu daɗi. Nan fa ya ji abincin Iya Talatu har ya fi na matarsa daɗi. Sai ya zama kwastoma ɗin Iya Talatu, kullum yana zuwa yana wa Iya Talatu ciniki. Bayan matar Alhaji Badamasi wato kam Zainu ta samu sauƙi, sai ta ci gaba da yi wa Alhaji Badamasi abinci tana kai masa gurin aikinsa, amma ina baya iya cin abincin nata. Ta lura da baya karyawa a gidan kuma ko ta kai masa abincin rana baya ci. Sai ta ce da shi, wai me yasa baka cin abinci na? Sai ya ce da ita, ki daina wahal da kanki, na samu mai sai da abinci a kasuwa, kuma abincinta yana da daɗi sosai sannan kuma da tsafta. Saboda haka ki ma daina wahal da kanki, kawai zan dinga siye ina ci. Zainu ta ga canji sosai a game da mijinta, domin kuwa a baya baya cin abinci a waje in ba nata ba. Sai wata rana ta shirya tsaf ta girka abinci domin ta kai masa gurin aikinsa. Nan fa ta da mai gadin gurin aikin. Ya gane ta, suka gaisa. Sai ya ce da ita, Hajiya Zainu, muna godiya da abincin da kike bamu. Domin saboda abincinki muna samun abinci mu ci mu ƙoshi. Kullum kika aiko da abinci, mijinki yana bamu mu ci mu ƙoshi. Gaskiya mun gode sosai. Nan fa ta ji wani irin rashin jin daɗi a zuciyarta, amma sai ta daure. Sai ta ce da shi babu komai, ai yi wa kai ne. Sai ta shiga duniyar tunani. Shin dama abincin da take kawo mijinta ba ci yake yi ba? Tana cikin wannan tunanin sai wannan mai gadin ya katse ta da cewa, amma gashi kin zo oga baya nan, yana bukkar Iya Talatu domin ya ci abinci. Sai ta ce da shi, ina ne kuma bukkar Iya Talatu? Nan fa Zainu ta tambayi mai gadin nan da ya kwatanta mata Iya Talatu, rumfar Iya Talatu. Ya kwatanta mata rumfar Iya Talatu, nan fa ta tafi. Bayan ta je rumfar Iya Talatu sai ta ga tarin mutane da yawa ana ta cin abinci. Sai Zainu ta fara cewa a ranta, kai kalli mutane, shin to wa'annan ba su da mata ne ko 'ya'yan da za su dafa musu abinci? Dole sai sun zo rumfar nan sun ci abinci? Ta fara tunane-tunane a ranta. Ta ce kuma shin to me yasa sauran masu sai da abincin duk ba a musu wannan cikar? Sai ita? Gaskiya wannan matar a ba a tuhume ta ce. Can sai Zainu ta hangi mijinta ya nemi mata magana. Zainu, Zainu, kin gani nan, yaushe kika zo? Sai ta ce da shi, wato kam wannan dalilin ne yasa baka cin abinci a gida, nan kake zuwa ka ci abinci ko? Cike da ɓacin rai da rashin jin daɗi. Sai Alhaji Badamasi cike da rashin jin daɗi ya ce da matarsa Zainu, Zainu, ki yi haƙuri. Ni ma ban san dalilin da ya sa nake miki haka ba. Na kasa gane kaina. Kullum idan ban ci abincin Iya Talatu ba, ba na jin daɗi. Na yi ƙoƙarin na daina zuwa na ci abincinta, amma kawai sai na tsinci kaina a rumfar Iya Talatu. Ban san me yake damuna ba. Ki yi haƙuri. Iya Talatu ba ta barin kowa zubar da ruwan da customers ɗinta suka ci abinci. Ita da kanta take ɗaukar ruwan ta adana shi a cikin wani mazubi. Wata rana bayan Alhaji Badamasi ya je rumfar Iya Talatu domin ya ci abinci. Ya gama cin abincinsa kenan sai ya wanke hannunsa. Zai zubar da ruwan kenan sai ga Iya Talatu ta taso da gudu. Nan fa ta karɓa ruwan tana ka bar shi zan zubar. Ce ki bar shi zan zubar, ta ce ka bar shi zan zubar. Suka fara jayayya tsakani. Sai kofin da yake ɗauke da ruwan wanke hannun ya faɗi ƙasa ya zube. Nan fa Iya Talatu ta fara ƙara tana shi kenan, shi kenan, na gama aiki, na gama yawo, ka gama da ni. Sai ya ba wa Iya Talatu haƙuri, amma ina Iya Talatu ta fita a hayyacinta. Ashe dama Iya Talatu wani boka ne ya bata wannan sirrin, amma da sharaɗin Duk sanda ta sake ruwan waɗanda suke cin abinci a gurinta ya zube a ƙasa, to fa daga wannan lokaci za ta haukace. Wannan shi ne ƙarshen Iya Talatu. Wannan dalilin ya sa Iya Talatu ta haukace gaba ɗaya. Darasi a wannan labarin shi ne, kada a kan kuɗi ɗan adam ya aikata saɓon Allah ko ya cutar da wasu ya ba su ƙazanta saboda ya samu kuɗi. Wannan dai shi ne ƙarshen Iya Talatu. Idan ba ku mana subscribing ba, ku taimaka ku mana subscribing, ku mana liking, sannan ku mana sharing wannan bidiyo. Na gode.